Littafin Big Uncle kashi na 28. FG ma ƙara fashewa ya yi da kuka, domin dukkansu sun ɗebe rai daga Jay zai rayu. Wani irin ƙuna suke ji a ransu wanda ba zai iya misaltuwa ba. Gaba ɗaya Anty Mimi ta ƙara shiga tashin hankali ganin duka gaba ɗaya wurin kowa kuka yake yi. Ga Abi zaune jugun-jugun bai ce musu komai ba. Ga dukkan alamu shi ma cikin tashin hankalin yake. Allah sarki wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode sosai. Shiru kawai ta yi tana jin yadda sautin kukansu ke fita daga zuciyarsu yana shiga tata zuciyar. Kusan minti 5 kafin ta ji hayaniya a gefenta. Juyawa ta yi tana kallon su fitowar domin zuwa wannan lokacin su Jafar sun ɗan tsagaita da kukan da suke yi. 'Yan team ɗin su Jay ta gani kusan su bakwai tare da shugaban ƙungiyar tasu da wasu doctors. Gaba ɗaya 'yan team ɗin nasu kowa kuka yake, shi kuwa shugaban ƙungiyar yana ta hauka kamar wani zararre. Doctors ɗin na bashi haƙuri. Ai wani irin razana ta finciki Jalal daga jikinta tare da riƙo duka kafaɗansa ta ce, "Ina Jabir? Ina Jabir yake Jalal? Ko ya mutu ne? Mutuwa? Mutuwa ya kuke ɓoye min ne ko me? Ina ƙanina yake?" Ta tambaya cikin wani irin tartsatsi tana jijjiga Jalal ɗin. Ai ko ya ƙara rushewa da kuka yana kifa kanshi cikin window yana ta kuka. Sororo Anty Mimi ta yi tana ja da baya tana girgiza kanta, ta rufe bakinta da tafukan hannunta tana zare ido kafin ta faɗi ƙasa daɓas tana kiran sunan Allah. Cikin mugun tashin hankali Yusuf da FG suka yi kanta suna neman bata baki, amma kafin su ƙarasa Abi ya riga su, ya riƙo ta duka tare da miƙar da ita tsaye. Cikin kalama ya ce, "Karima, ki nutsu don Allah, kar ki karya wa ƙaninki zuciya mana. Ki duba ki ga lokacin da suka ganki sun zo domin samun nutsuwa a gare ki. Idan ke ma kika tada hankalinki ya za su yi kenan Karima?" Ɗagowa ta yi da idonta da suka yi jajir ta kalli Abi kana ta ce, "Abi, my ƙani Jabir Abi, me ya same shi? Sun ƙi gaya min." Karima, Jabir na nan da ransa, don Allah ki nutsu, ba shi da lafiya ne shine kika ga kowa ya shiga damuwa. Amma don Allah ki nutsu ke ma, yanzu muna jiran abin da likitoci za su ce ne, kin ji? Kai ta jinjina wa Abi tana share hawayen idanuwanta kafin ta ce, "Abi, me ya janyo wa ƙanina ciwon da har hakan ta faru don Allah? Ko dan na mare shi ne Abi, please? Idan na yi masa faɗa ne don Allah, wallahi ba zan sake ba Abi, zan je ya rama marinsa, amma don Allah ya tashi ya tashi." Karima, ki nutsu don Allah, ciwon Jabir sam baya da alaƙa da faɗanku, kin ji? Kai ta jinjina za ta kuma yin magana kenan suka ji Chief Minister na faɗar, "Alhamdulillah Daddyn Jay, an samu nasara, zuciyarsa ta fara bugawa sai dai bai farka ba har yanzu, amma yanzu mun tabbatar yana raye." Ya ƙarasa zancen yana murmushi. Dukansu ajiyar zuciya suka sauke, kowanne daga cikinsu yana maimaita Alhamdulillah. Abi ya ce, "Masha Allah, wannan albishir ya yi min daɗi ranka ya daɗe, Allah ya ba shi lafiya." Amin amin, ita ma wannan matar da ta shiga hannunsu yanzu haka ana tuhumanta amma ta ƙi karɓar laifinta. Hasali ma nunawa take yi ba ta san akan me ake tuhumarta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka ya daɗe, ba zan hana ku hukunta ta ba a bisa laifukanta, amma ina nema mata alfarman sassauci domin ko ba komai 'yata ce, ba zan so wani abu ya same ta ba kamar yadda ba zan so ya samu Jabir ba. Haka ne Alhaji, amma a gaskiya sai dai ku yi haƙuri domin wannan laifin ba wai jininta kawai ta yi ma ba. Gwamnatin Ingila ce ke tuhumanta da ƙungiyar su Jay sabida ba wanda zai iya yin wani abin a kai har sai abin da bincike ya nuna. Ajiyar zuciya Abi ya sauke kana ya ce, "Shikenan ranka ya daɗe, Amma dan Allah idan kun gama ganawa da ita, amma in kun gama zan iya ganawa da ita dan Allah. To shikenan, ba damuwa. Daga hakan ya wuce abin shi. Riƙo hannun Abi Anty Mimi da ke bin su da kallo ta yi kafin ta ce, "Abi, wace ce? Me ta yi wa my ƙani? Wace ce ta shiga rayuwar ƙanina? Ko wannan tsinanniyar Salman ce? Domin wallahi idan ita ce sai na nuna mata ita ƙaramar 'yar iska ce. Ko don ta ga ta taɓa baby na yi shiru ne ta dawo kan my ƙani? Tukunna ma me suka yi mata ne don Allah wannan iskancin?" Kafin Abi ya bata amsa Jalal ya ce, "No Anty Mimi, ba ita ce ba wallahi." Ya faɗa yana ƙara sakin kuka. "To wace ce idan ba ita ba?" Ta ƙara tambaya a kufule. Babu zato babu tsammani ya ce, "Anty Fido ce Anty Mimi, wallahi ita ce." Ai gaba ɗaya duk a tare suka waigo suna kallon shi domin ba su yi tunanin amsar da zai faɗa ba kenan. Ita kuma wani irin banzan kallo take mishi na baka da hankali ne kafin ta ce wai wace ce Fido kuma me ta yi? Hawaye Jafar ya share a wannan karon ya ce, "Ita dai Anty Fido tamu da kika sani Anty Mimi, ita ce ke neman kashe Ya Jay." Ido rufe tas kake ji ta ɗauke shi da mari ba tare da ta bari ya idar ba. Cikin tsawa ta ce, "Baka da hankali ne Jafar ko me? Shin ka ma san abin da kake faɗa kuwa? Shin ko wai kun yi shirin haukata ni ne yasa kuke faɗar abin da zai iya tarwatsa min rayuwata Jafar? Firdausi fa kake faɗa, ƙanwata wanda ke bina ita ce za ta kashe ƙanina kuma mabiyinta? Yaushe ka fara shaye-shaye ne Jafar?" "A'a Anty Mimi, ba wani shaye-shaye a nan, zancen gaskiya nake faɗa miki. Abin da kika ji haka yake. Anty Firdausi ta bata contract ɗin kashe Jabir ne, but bata san dalilin yin hakan ba, kuma shine yayi causing ɗin Jay a wannan halin da yake ciki." Yusuf ya faɗa cikin kurari da takaici. Ido Anty Mimi ta waro, gabanta na wani irin tsalle, ta riƙe hannun Abi gam tana bin Yusuf da kallo, shi ma ɗin kallonta yake yi babu ko ɗar a ransa. A nan ya shiga bata labarin duk abin da ya faru, har wayar da Harun ya yi da ita sai da ya gaya mata, kana ya ƙara da cewa, kuma duk wannan abin a gaban Jay aka yi shi, gaban Abi, gaban su Jafar. Ta yaya ba za su yi kuka ba? Ta yaya za su shiga tashin hankali ba? Duk wannan kukan da tashin hankalin Anty Mimi na bin Anty Fido ta aikata ne. Idan akwai na ciwon Jay kaɗan ne domin ita ce silan ciwon, kana ko da ba ta samu nasara a kan Jay ba idan ya mutu yanzu ita ce sila, sabida haka ita za a zartarwa alhakin kisan shi, kuma wallahi wallahi Allah ko da take antyn shi wallahi ba za mu bar ta ba, kuma ko da ba mu bar ta ba wannan ƙasar da mutanen ciki kaɗai sun ishe ta, tunda an gaya mata taɓa mutum kamar Jay a cikin wannan ƙasar abu ne mai sauƙi. Ya ƙara zancen yana wani irin huci. Wasu irin zafafan hawaye ke bin idon Anty Mimi amma ta kasa koda motsi, illa ido da take bin Yusuf da su. Kuma har ya gama faɗansa ta yi shiru bata ɗauke idonta a kan shi ba kuma bata ce komai ba, amma idonta na ambaliyar hawaye. Kusan minti 13 suna a haka, a rasa wanda zai yi abin da ya dace, sai da Abban Ikhlas da zuwansa kenan ya ƙaraso wurin yana faɗar, "Subhanallahi Abi, me ya samu wannan ta shiga shock haka? Ku zuba mata ruwa mana please." Ya faɗa yana ɗebo ruwa a roba ya zuba mata sosai a jikinta kafin nan ya samu ya sa mata a fuskanta. Aiko ta ja numfashi mai tsawo, wai ashe gaba ɗaya ma ta sume ne ma bata san abin da yake faruwa ba. Firgit ta yi tana yunƙurin miƙewa da sauri.
Abi da Jafar su ma riƙe ta suka yi. Cikin tashin hankali ta ce, "Abi, da gaske ne abin da Yusuf ya gaya min yanzu? Da gaske ne ƙanwata Firdausi na son kashe min ƙani? Abi, ko dai ba daidai kunnena ke ji ba? Please Abi, ka fidda ni duhun dan Allah, domin yanzu ma a cikin wani duhun nake. Dr. James ya ce wai Baby na ɗauke da ciki, kuma wai my ƙani a gabana ya dubi idona ya ce wai cikin shi ne, shi ne ya yi wa Ikilas ciki Abi. Na kasa yarda da zancen cikin ma, domin na san ƙanina ba zai yi haka ba. Yanzu kuma Abi sai a ce min Firdausi za ta kashe Jabir? Abi, na kasa yarda da waƴannan ruɗanin kalaman da ke barazanar tarwatsa min zuciya. Please Abi, don Allah ka gaya min gaskiya. Na san kai ne kawai za ka gaya min abin da zuciyata za ta iya ɗauka har na yarda da shi. Abi, meye gaskiyar kisan Jabir a hannun Fido? Abi, me yasa Jabir ke son wasa da ƙwaƙwalwata? Me yasa zai alaƙanta cikin da aka ce akwai a jikin Baby da kanshi? Shin tukunna ma ya san me ciki ke nufi kuwa Abi? Shin ya ma san Ikilas ko 'yar waye kuwa? Ko dai ya manta ne? Abi, me Jafar zai yi wa Firdausi da har za ta yi tunanin kashe shi? Please Abi, me ya isa haka Karima, don Allah ki nutsu." Abi ya dakatar da ita kafin ya ce, "Duk wannan jerin tambayoyin da kike yi mini bani da amsansu a yanzu, don Allah ki dakata a haka. Bayan kuma duk akan abu ɗaya kike wannan magana, haba don Allah, ya dace ki yi tawakkali mana Karima, ki shina cewar ke musulma ce wanda ke da wajabcin ɗaukar ƙaddara mai kyau ko akasin hakan. To ya dace zuciyarki ta nutsu ki ji abin da zan gaya miki." Kai ta jinjina mishi alamar eh, hakan ya sa ya riƙo hannunta suka nufi wata kujera ya zaunar da ita. Kana ya dube ta cikin nutsuwa ya ce, "Karima, da farko dai ina so ki saka wa zuciyarki salama akan abin da kunnenki ya ji da wanda ma zai ji nan gaba. Kana ki tuna cewar komai muƙaddari ne daga Allah. Ko ba haka ba ne? Sabida hakan nake so ki bar wa Allah lamarinsa kawai, kin ji?" Ƙwallar idonta ta share kana ta ce, "To Abi." "Yauwa 'yar albarka, bara na fara baki amsa akan zancen cikin jikin Ikilas in ma akwai kamar yadda kika ce. Da farko dai ko da Ikilas na da ciki, to wannan ba abin damuwa ba ne Karima, domin kuwa Ikilas matar Jabir ce." A razane Anty Mimi ta ɗago tana kallon Abi, daga ita har su Jafar baki sake duk suke kallon shi. Shi kuwa Abban Ikilas murmushi kawai ya yi, kai Abi ya jinjina mata cikin tabbatarwa ya ce, "Tabbas Ikilas matar Jabir ce, kuma mu ne da kanmu muka ɗaura musu aure, kuma mu ne muka buƙaci a rufe maganar har gaba, kasancewar ko mako 2 Jabir ɗin bai yi da yin aure ba aka ƙara ɗaura wannan. Kin ga kuwa idan Ikilas na da ciki farin ciki ya dace."